الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين أنصارا ومهاجرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan majalisa mai albarka, majalisan Alƙur'ani mai girma, a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi na shekara 1447 na hijiran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai kwana 11 a watan March na shekara 2026 daga milad na Sayyidina Isa Masih alaihi salam. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa ibadunmu, kuma Allah ya ba mu yaddarsa. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ubangiji Allah mai girma yana cewa, kamar yadda jiya a wannan aya Ubangiji Allah ya buga misali da misalin mu'mini da kafiri. Mu'mini shine kaman bushiya mai kyau wanda tana ba 'ya'ya masu kyau wanda mutane suna ci suna amfana da ita. Kuma misalin kafiri shine wanda bushiya wanda ba ta da amfani, wanda har ma iska kaɗan daga cikin jijiyoyinta zai faɗa da ita. To haka Ubangiji Allah ya ce, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ubangiji Allah mai girma shine zai tabbatar da mutane waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da annabawansu. Ubangiji Allah zai tabbatar da su akan kalmar la ilaha illallah, wa kuma zai tabbatar da su akan imani, kuma ba za su taɓa motsawa daga wannan imani ko wannan kalma, kuma ba za su fitinu ba da yaddan Allah saboda girman wannan kalman da suke da Allah ya tabbatar da usu a ita. Wa fil akhirah, hakan nan a lahira Ubangiji Allah zai sauwaƙar musu da tambaya a lokacin da wani kiri za su yi musu wannan tambaya a cikin kabarinsu. Domin a cikin hadisi akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa Almuslimu iza su'ila fil qabri shahida anna la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, fazalika qawluhu ta'ala yuthabbitu Allahu allazina amanu. Musulmi idan imani shi yayi mai imani sosai a zuciyarsa, to a wannan musulmi Ubangiji Allah zai tabbatar da shi ko cikin kabarinsa. Ubangiji Allah zai tabbatar da shi idan wani kiri suka mishi tambaya, zai tabbatar da shi akan kalmar la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, za ta tsirar da shi daga wannan azaban kabari. Allah ya sa mu dace.
ويضل الله الظالمين ويفعل ما يشاء. ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Ubangiji Allah ya ce zai ɓatar da azzalumai, wato ba zai ɓatar da su daga hanyar shiriya, ba za su taɓa yin shiriya ba saboda kafirci da rashin imani wanda suka ɗauka girman kai ya hana su yin imani da yin yadda da annabawa. To shine Ubangiji Allah ya ce zai ɓatar da su daga hanyar gaskiya.
ويفعل الله ما يشاء.
Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ubangiji Allah zai yi abun da ya ga dama akan bayinsa kuma duk kominsa. Ubangiji Allah shine mai shiryarwa, shine kuma mai hana shirya. Kuma Ubangiji Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ubangiji Allah ba mai isa tambayansa ga game da abun da abubuwan da yake yi. Bayinsa ne, mulkinsa ne, shi ya halicce su, shi ya kawo su, shi zai yi abun da ya ga dama da su, babu wanda ya isa ya tambaye shi daga abun da yake yi.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Alam tara, shin Ubangiji Allah yana ce wa Sayyidina Muhammad, baka yi mamaki ba akan kafiran nan, wato Qurayshawa na Makka, ni'imar da Ubangiji Allah ya ba su? Ubangiji Allah ya ba su arziki da yawa a duniya. Bayan haka Ubangiji Allah ya aje su a Makka, a Makka ma a masallaci na haram, Masjid haram, wato masallacin Ka'aba. To wannan duka ni'ima ce babba. Bayan wannan Ubangiji Allah ya yi an itatuwa da dama a Makka, ƙasar Makka, saboda addu'an annabawa, musamman addu'an Sayyidina Ibrahim wanda ya yi, za ma mu same shi a cikin wannan suran ma akwai. To Ubangiji Allah ya ce, to shi kenan su kuma bayan da Ubangiji Allah ya ba su wannan ni'imomi, kuma Ubangiji Allah ya ba su arziki sosai, to wannan ni'ima gaba ɗaya suka ƙita, suka canja ta da kafirci. Sun ƙi wannan ni'ima, shine suka nemi wa ahallu qaumahum daral bawar, sai suka saukar da mutanensu masaukin halaka, masaukin halaka, domin sun ƙi yin imani da manzon Allah, sun ƙi yarda da maganansa. Don haka Ubangiji Allah ya ce sun canja ni'imar Allah da neman duniya, kuma suka je suka saukar da mutane su ma cikin ƙasar halaka, wato rashin imani da kafirci, saboda Allah zai halakar da su, kuma ranar lahira za su tarar da azaba.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Wannan jahannama ita ce makomansu a ranar lahira, tana nan jiransu, za su ɗanɗano ta kuma za su ɗanɗano azabarta wanda za su ɗanɗano ranar lahira. Kuma wannan shine makomansu, kuma jahannama ita ce mazauninsu a ranar lahira.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Hakan nan suka yi wa Ubangiji Allah abokan tarayya, wato wa'annan gumaka da suke musu bauta, sai suka zo suka yi su wa abokan tarayyan Ubangiji Allah, kuma suna musu bauta. Hakan nan kuma saboda su hana wasu ma shiga cikin addinin Musulunci, su hana wasu ma yin imani, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar, ila an-nar. Ubangiji Allah mai girma yake cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka cewa wa'annan kafirai su ji daɗi a duniyan nan, su sha daɗinsu, su yi walwalansu da nishaɗinsu, su ji daɗi, su yi abin da suka dama a duniya, amma dai koma menene ƙarshen su dai wutar jahannama ce take jiran su. Na'am.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Haka Ubangiji Allah mai girma yake cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa mutane, wato mabiyanka waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi imani kuma suka yadda da kai suka bi ka, su gabatar da sallah, su dinga yin sallah akan lokacinta kamar yadda aka umurce su da ita. Sallan farilla kenan ake nufi da ita a nan. Min qabli wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma su dinga yin sadaka, su dinga yin bayar da abun da Allah, daga abun da Allah ya ba su, su dinga taimakawa 'yan uwansu, su bayar ko a ɓoye ko a zahiri ne, su dinga bayar da abu, ko kana da abu kaɗan ka dinga bayar. Li'anna har Larabawa ma suna ce as-sadaqa takuffal bala, ita sadaka za ta kiyaye ka daga bala'i ko wani sharri da zai zo maka. Don haka su dinga yawaita sadaka, domin duk abin da ka cire ka bayar, to shi Allah zai linka maka ya baka. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi yanka a gidansa, sai ya zo ya shiga gurin Nana Aisha, zai ce mata, ya kuka yi da nama? Kuka kai wa wane, mun ba wane, mun ba wane, mun ba wane, duka naman ya gama, sai muka bar wannan ne ya namu. Sai wannan manzon Allah zai ce mata, a'a, wanda kuka bayar, wanda kuka ce a ƙara shine yana nan, domin Allah ya aje muku ranar lahira za ku je ku samu ladansa yana nan. To don haka ita sadaka tana da muhimmanci sosai. Wata rana manzon Allah yana zaune, wani mutum yana tambaya, sai ya zo ya ce wa manzon Allah, a bani sadaka. Manzon Allah ya duba, ya duba, babu abun da zai bashi, sai ya ce wa Nana Aisha, akwai ibayarsa da aka kawo mata sabu, aka kawo mishi sabuwa kuma tana da tsada, ya ɗau wannan ibayar, ta ɗau wannan ibayar ta kawo a bashi. Sai aka ɗauko wannan ibaya aka zo aka bashi ibayan nan, matambayin nan. Da aka bashi wannan ibayar, sai ya tafi da ita a kasuwa, yana ta cewa zai siya wannan abaya, wa zai siya wannan abaya? Wannan ya ce ni na siye ta kaza. To sai wani mutum yana da bawansa, sai ya ce wa bawa, idan har ka je ka samo mun wannan abaya mai kyau, ka siyo mun, ka kawo mun ita, har ba wani ne ya siya ba, zan ‘yanta ka saboda Allah. Sai ya je, mutumin ya yi duk yadda ya yi, ya samu wannan abayan ya siya, sai ya kai wa mai shi. Sai mai shi ya ce, na ‘yanta ka Fi sabilillah, shikenan ka tafi, anta hurrun liwajhillah. To shi wannan mai abayan wanda ya siya abayan, sai ya ɗauki wannan abayan kuma ya zagaya ya ƙara kai ta hadiya ga Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ga wannan abaya, aikin da ta yi shi. Wanda ya sayar da ita shi maroƙi ne, yana roƙo ne, amma kuɗin da ya sayar da shi ya zama mai kuɗi sosai. Ta ba da kuɗin. Shi wancan bawa ne, kuma saboda bauta, saboda shi bawa ne, ya samu a hurriyarsa. Shi kuma wannan mai kuɗin ya ɗauki wannan abayan ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma gashi ta ba wani lada, ta ba wani kuɗi, ta ba wani yancin shi. To ku duba, ta yi aiki sosai. Wannan duka sadaka ne ta kawo wannan. Ya ce min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Ku yi sadaka tun kafin wani lokaci da zai zo wanda babu wanda ba, wato ranar lahira, wanda ko babu abokantaka, babu abota a wannan ranan. Babu zancen ni yanzu ba ni da komai, bari in je gurin abokina wane, la'alla zai ranta mun kuɗi in samu in yi. Kowa nafsi nafsi ne a wannan lokacin, kowa nafsi nafsi ne a lokacin. Ubangiji Allah mai yake cewa a suratu Abasa? Na'am. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Wannan ranan babu zancen uwa za ta amfane ka ko uba ya amfane ka. Wannan ranan mene sunanta? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. To Allah ya ce ku yi sadaka tun kafin wannan ranan za ta zo. A yi sadaka tun kafin wannan ranan za ta zo. Mu muna da wani abu, abin da muke da shi, idan almajiri ya zo ya ce maka alaro, to akwai abinci yana nan, wannan bai ishe ni da ya, wannan bai wuce ni da ya'ana ba, kawai Allah ya baka sa'a. Wani ma ba zai ce Allah baka sa'a, ha kun dame mu, ku tafi. Haka ake faɗa ko? Sai su ce kun dame mu, ku tafi da Allah. Babu wanda za ta ce Allah ya baka sa'a yaro, kai haƙuri, ka je Allah ya baka a gaba. Wannan mai imani kenan. Amma wata ma sai yaranta ma sai su zagi almajiri, tana gani tana kallo, amma bata isa ba za ta buɗe baki ta ce musu kai shi ma fa da iyayensa, kuma shi abin da yake ya fi kike da 'ya'yanki, la'alla ma shi maraya ne tukunna aka kawo shi sangaya, kuma sangayan da aka kawo shi wato saboda kawai ya karanta Alƙur'ani. To mu kuma abu kaɗan ɗin inda kin ɗauko kin bashi, baki san abin da Allah zai biye miki baya da wannan abu kaɗan da kika bayar ba. Kada ki raina kaɗan, komi kaɗan ki ɗauka ki bayar, kuma kada ki ce wannan na ajiye wa ‘ya'yana. Kowa arzikin shi yake ci, kuma kowa rabon shi yake ci. To shine Ubangiji Allah ya ce ai sadaka tun kafin wannan rana wanda abota ba za ta maka amfani ba. Min qabli an ya'tiya bai'un fihi wala khilal. To ko wani abu ba za ka ce wannan zan sayar da abu ko na bayar abu ko a min wannan, duk babu amfani a wancan ranan. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kullu imri'in bima kasabat rahin. Kowa kawai nafsi nafsi ne wannan. Da abin da zai fidda kai, aikinka mai kyau da ibadarka da imaninka da tsoronka daga Allah, shine a ranar da zai fitar da kai.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah subhanahu wa ta'ala wanda sun ƙi yin imani da shi, shi ne wanda ya halicci sama, ya halicci sammai da ƙasai, sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, duk Shi ya halicce su da duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa da komai, duk Allah shi ne ya halicce su. Fa akhraja min ath-thamarati, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan, wa anzala min as-sama'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Kuma Ubangiji Allah shi ne wanda ya saukar muku da ruwa daga sama saboda ku yi noman ku yadda kuka ga dama. Ko ya wannan ruwan kuma shine zai fitar da gona, zai fitar da duk 'ya'yan itatuwa ne, komi abinci, abun amfani dai gaba ɗaya. Ubangiji Allah shine ya saukar da ruwa saboda amfani su fito muku, su yi amfani da shi, ku ci daga shi, ku sha daga shi, kuma ku gina jikinku da wannan amfanin noma. Domin ɗan adam in babu noma babu shi, in babu noma to yunwa kenan. Shine duk lokacin da Ubangiji Allah ya kama ruwansa, ruwan sama bai zo ba, to shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wannan garin in babu ruwa ba zai tayar da gona ba, domin ruwan shine wanda yake tayar da amfani.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الشمس والقمر. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala kuma bayan ya kawo muku ruwa, to akwai ƙasa da ƙasa wanda tsakaninsu koguna. To wannan babban kogin nan, Ubangiji Allah ya ce wa sakhkhara lakumul fulka, har ya yi muku kwale-kwale saboda ta ɗauke ku a cikin ruwa ta gudu akan saman ruwa. Wannan duka daga ikon Allah ne, wannan ba daga mutane, ba daga ku ba ne ba, kuma ba dabarar ku ba ne. In Allah bai ba wannan kwale-kwale iko ta bi wannan ruwan ta tafi, za ta ɗauke ku, ta ɗauki kayayyakin ku, ta ɗauki komi da komi, ta ɗauki komi da komin ku, sai ta tafi akan ruwa, ta tafiyar da ku, ku yi tafiya, ku je daga wannan ƙasan zuwa wancan ƙasan. To wannan duka iko ne na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne wanda ya yi muku haka.
وسخر لكم الأنهار.
Wasakhara lakumul anhar. To Ubangiji Allah shi ne ya yi muku da ikonsa ruwa, wato koguna, saboda ku samu amfaninku daga wannan kogi.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Ubangiji Allah shi ne wanda ya yi muku rana da wata saboda suna kan tafiya kowane lokaci. Wannan rana ta zo ta fito daga gabar, to an san menene ya faru, safiya ta zo kenan, wata sabuwar safiya ta zo. Idan kuka ga rana ta fito daga nan, saboda ku gane wannan wace rana ce, wannan sabuwar rana ce. Idan ta yi haka shikenan ranan ta wuce, yanzu muna dare. Kuma idan wata ya fito an san wannan yau sabuwar wata ne. In ya yi haka wata ya kama kwana nawa, saboda kusan lita'lamu adada sinina wal hisab. Wannan duka Ubangiji Allah ya yi shi saboda maslahan ɗan adam ne. Kuma wannan duk yana tabbatar da cewa Ubangiji Allah yana nan. Ubangiji Allah shine mahalicci, kuma shine wanda ya cancanci a bauta masa, ai masa ibada shi shi kadai, ba wani abu wanda kamar yadda kafirai suke yi, suna bauta wa gumaka, suna ga kamar gunki shine ubangijinsu. A'a, Ubangiji din shine Allah shi shi kadai.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
وسخر لكم الليل.
وسخر لكم الليل والنهار.
وسخر لكم الليل والنهار. Ubangiji Allah haka yayi muku rana, safiya rana kenan, wanda za ku je ku nemi abincinku a shi, ku nemi bukatunku a cikin ranan nan, ku yi tafiye-tafiyenku, ku yi duk abin da kuke so a rana. Wa sakhara lakumul anna wal layla wa sakhara lakum wan nahar.
Da dare kuma Allah Ubangiji Allah ya yi muku shi saboda ku kwanta ku huta a dare. Wannan duka don maslahan bayinsa ne. Ubangiji Allah idan da ya yi rana kawai, mutum ya je ya yi ta aiki, ya yi ta aiki, to in ya gaji ya zai yi? Babu yadda zai yi ko? Idan mun kula, wannan duk rahama ce ko kuma ni'ima ce daga Ubangiji Allah ya yi wa bayinsa, kuma saboda son da yake wa bayinsa shine ya musu rana saboda su nemi abincinsu, su je su gama bukatunsu. Da daddare kuma ya ce musu, to ga dare, idan kuka je da rana kuka yi ta yawo kuka gama abin da kuke yi, to da dare in yayi sai ku je ku huta, ku kwanta, ku yi bacci saboda jikinku ya samu hutu, saboda gobe da safen kun tashi ku je ku gama shagalinku da kuka fara jiya.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Ubangiji Allah mai girma ya ba ku dukkanin abubuwan da kuka tambaye shi daga shi. Duk abin da Ubangiji Allah ya ce, duk ɗan adam idan ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka bani kaza, ka bani kaza, to duk Ubangiji Allah ya biya muku dukkan bukatunku, ya ba ku hajar ku gaba ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To idan fa za ku irga ni'imomin Allah gare ku, ba za ku taɓa samu ku irga ta ku samu ƙarshen ta ba, ba za ku taɓa irga wannan ni'imar Allah nan ba. To misali yanzu idonka inda yake gani daga nan, takardar da yanzu haka muke sunkiya muna gani nan da nan, za ka iya biyan wannan kuɗin biyan kallon nan ne? Ka san iyaka yadda idonka yake gani, ka san yadda ƙafafuwanka suke kai ka, ka san hannaye, ga abinci, ga hankali, ga ibada. Kuma a ƙarshe Ubangiji Allah idan ka mishi biyayya, ka mishi ibadarsa, duk da ba za ka taɓa shi da komai ba, ko ka mishi ko baka mishi ba, huwa ghaniyun anka, amma duk da haka ranar lahira sai ya saka ka a cikin aljanna. To wannan ni'ima ce, ni'imomi ne na Allah, ba mu isa mu biya shi ba. Kuma idan mun ce za mu irga ni'imomin shi, ba za mu iya irga su ba, domin ni'imomi suna nan da yawa sosai.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Amma sai dai mutum ko da yaushe yana cutan kansa ne. Kullum mutum yana cikin cutan kansa ne. Idan ka yi daidai wa kanka kai, idan ka yi sharri kuma kai ka cuci kanka. Saboda kafirai wannan wanda Ubangiji Allah ya gashi ya aika musu annabawa, har sun izo, har sun zo zamanin annabi, sun ga annabi, dama a ce ni ce, alhamdulillah, kai ne ka ga annabi, wayo daɗi, ka ga annabi fa, amma a ce ba za ka yi imani da shi bayan kai Allah ya baka ka ga annabi, amma kai ƙi imani da shi, sai dai ka yi kafirta. Kai, alhamdulillah.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
To wannan ita ce addu'a ta farko na Sayyidina Ibrahim a cikin wannan sura. Da yake wa Ubangiji Allah, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sayyidina Ibrahim yana roƙon Ubangiji Allah mai girma, yana ce, ya Ubangiji na, ka kiyaye ni da ni da ‘ya'yana, ka nisantar da mu da mu bauta ga wannan gumaka wanda kafirai suke musu bauta, kuma ka dawwama mu a cikin addininka na gaske, addinin musulunci, kuma addinin tauhidi, kuma ka dawwama mu a cikin imani, wa ka sa ka dawwama mu a cikin, ka kashe mu a cikin addinin musulunci.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas.
Waɗannan gumaka sun ɓatar da mutane da yawa, sun hana su bauta wa Allah, sai dai su bauta musu ma waɗannan gumaka. To daman ko gunki shaidan ne ya jiga cikin shi, ya ɓuya a cikin shi, wanda yake zayyana musu waɗannan gumaka, yake zayyana musu ibada wannan gunkin.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sayyidina Ibrahim yana cewa Ubangiji Allah, ya Allah, addu'an da ya yi ta na Allah ya dawwamar da shi da 'ya'yansa a cikin musulunci, sai ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya bi addinin da nake ciki, duk wanda ya bi ni, kuma duk wanda ya bi kalmar tauhidi, ya Ubangiji Allah, shi daga zuriyata ne kuma shi daga mutane na ne. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yace wa man asani, to duk wanda ya saba mun, ya saba umurnin Allah, to bai ce wa Allah, Allah ka yi mishi kaza, ko Allah ka sashi a wuta, ko Allah ka, yace fa innaka ghafurur rahim. Wannan annabawa ne masu rahama. Sai yace fa innaka ghafurur rahim, kai ya Allah, kai mai gafartawa ne mabayinka.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. سيدنا إبراهيم har yanzu yana addu'a, yana roƙon Allah. Ya ce, ya Ubangijina, ni na ajiye daga ɓangare daga cikin zurriyata, wato Sayyida Hajar da ɗanta Sayyidina Ismail. Ya ce ya ajiye su a wuri ne jeji wanda ba shi da komai, babu wani gona a kusa da shi. Biwadin ghairi zi zar'in, na ajiye su a wani jeji wanda babu ko gona ƙarami a kusa da shi. Rabbana li yuqimus salata, ya Ubangiji Allah, saboda su yi sallah daidai, kuma saboda su yi maka addu'a, saboda su yi addu'a a gare ka, su bauta maka, su yi ibada, su yi maka ibada. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Sayyidina Ibrahim ya ce, yana roƙon Allah, yana ce faj'al af'idatan minan nasi, ya ce ka sa wa mutane, wasu daga mutane, ka sa tausayin mutane na wannan a zukatansu, ka sa tausayi akan zukatan ɓangare daga mutane. To da sayyidina Ibrahim ya ce faj'al af'idatan nasi, wannan da mutane da yawa ne za su dinga zuwa wajen, za su dinga zuwa su dinga kawo musu abubuwa. Amma ce faj'al af'idatan minan nasi, kaɗan daga mutane, bai ce duka ba. To sai Ubangiji Allah kuma ya karɓa addu'arsa, faj'al af'idatan minan nasi, saboda wasu mutane suna wucewa su tausaya musu, su ɗan ba su abu za su ci, su ba su abinci, su ba su abinci su ci, saboda wurin nan wuri ne na jeji, wuri ne na jeji. Kuma abin da ya sa shi Sayyidina Ibrahim ya ɗauki sai Nana Hajar da ɗanta Sayyidina Ismail ya kai su wurin nan ba don komai ba ne illa irin kishinmu na mata yasa ya kai wannan. Kuma mu ya zamanto mana alheri, gashi Safa da Marwa, ga ruwan Zamzam, gashi har yanzu mutane ana amfana da shi. Ga ruwan Zamzam ka inda aka Rasul ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yace ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Baka da lafiya ka sha ruwan Zamzam, kana da kowane buƙata in ka sha wannan ruwan Zamzam. Ni bari in gaya muku abu ɗaya ya faru da ni kuma na tabbatar da haka. Ƙafafuwa na ta ƙasa suna ta kumbura, suna mun ciwo, amma da na tafi sai na je na zauna na miƙe ƙafafuwan nan, na ɗauki wannan ruwan Zamzam na wanke ƙafa na tas da shi, na ce ya Allah, ni dai yanzu tun da ma'u Zamzam ga ma abun da an sha don shi, to ni kuma gashi na wanke ƙafa na, na sha saboda lafiyan wannan ƙafafuwa. Na ce da na san da na zuba a jikina gaba ɗaya, ƙafafuwan nan sun warke.
Na ce da na sani da na zuba a jikina gaba ɗaya na nemi lafiya. To shine ku gani yanzu wannan duka sanadiyan Nana a Hajar, Sayyada Hajar da ɗanta Sayyidina Ismail. Da fatan an gane.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ya Ubangiji Allah, ka azurta su daga 'ya'yan itatuwa wanda in sun ci sai su gode maka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Wannan ma addu'a ce ta Sayyidina Ibrahim, har yanzu yana nan a cikin addu'a yana wa Ubangiji Allah. Ya ce, Rabbana innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Ubangiji Allah, kai kana sane da duk abun da muka ɓoye a zukata kuma duk abun da muka bayyana a waje. Wa ma yakfi ala Allah min shay'in, babu abun da zai ɓoye maka, ba komai da zai ɓuya maka. Ya Ubangiji Allah, innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ard wala fis sama. Babu abun da zai ɓuya maka ko a cikin ƙasan nan har ƙasa ƙasa na bakwai. Menene a ƙasa, menene a ƙasanta, a ƙasan ƙasanta, Ubangiji Allah kai kana sane da shi. To duk abun da yake sama, daga sama na farko har sama na ƙarshe, wato sama ta bakwai, duk abin da yake ci, abu yake ciki, duk abin da yake faruwa a cikin wannan sammai da wannan ƙasai, duk Ubangiji Allah kai kana sane da shi.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
To a nan Sayyidina Ibrahim yana gode wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Yana gode wa Allah na cewan sai da ya girma ya tsufa tukunna Allah ya bashi a'a, ya bashi Sayyidina Ibrahim, ya bashi Sayyidina Isma'il, sai ya ƙara bashi Sayyidina Ishaq, waɗanda yanzu su ne suka haifin annabawan nan. Shine yana gode wa Allah. Sayyidina Ibrahim sai da bayan ya girma ya tsufa sannan Ubangiji Allah ya bashi wannan 'ya'yan. An ce Sayyidina Ibrahim sai da ya fita daga shekaru 100 tukunna ya samu 'ya'yan shi wannan. Don haka a nan yana gode wa Allah. Sayyidina Ismail ya same shi a lokacin yana da shekaru 99. Bayan da ya kai shekaru 112 sai Allah ya bashi Sayyidina Ishaq. To shine yana godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana ce inna rabbi la sami'ud du'a. Ubangiji Allah na, kai ne mai biya wa mutum, mai jin addu'an mutum, kai ne mai share ma hawaye, kai ne kuma mai biya wa mutum bukatunsa.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Wannan addu'a ta shida kenan ta Sayyidina Ibrahim a cikin wannan sura. Addu'a ta shida. Yace rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Ubangiji Allah, kai ka bani ikon gabatar da gudanar da sallah kullum kuma har na dawwama ita da ni daga da 'ya'yana da zurriyata. Mu yi sallah kullum kamar yadda ka umurce mu da duk kamalanta kamar yadda ka umurce mu mu yi shi. Allah ka dawwama mu a cikin sallah.
ربنا وتقبل دعاء.
Ya Ubangiji Allah, ka karɓi dukkanin addu'o'inmu.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Har yanzu fa Sayyidina Ibrahim yana addu'a, wannan addu'a ta bakwai kenan. Ya ce, Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji Allah, ka gafarta mun kuma ka gafarta wa iyayena, kuma hakan nan bai bar musulmai mu'minai na duniya ba. Yace walil mu'minina yawma yaqumul hisab, ga mu'minan duniyan nan wanda suka yi imani da kai. Har wannan addu'a har yanzu fa tana tafiya, har yanzu tana tafiya. Mu'minai har mu ma mun shiga cikinta, ba wai ya tsaya kan lokacin shi kaɗai ba. Yawma yaqumul hisab, a lokacin da zaka tsayar wa mutane, zaka sai ka tsayar da mutane ga lissafi, ga tambayoyinsu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Wannan maganan ya faru tsakanin Sayyidina Muhammad da Ubangiji Allah mai girma. Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wannan maganan yana faɗa masa saboda ya gaya mana mu ne mu yi amfani da wannan magana. Kada ka zaci Ubangiji Allah bai san abin da azzalimai suke yi ba, kada ka zata haka. Kawai dai ya ƙyale su su yi abin da suka ga dama, akwai lokacin su suma.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ubangiji Allah kawai ya dan ba su lokaci koko ya daɗar da su saboda ranan da lokacin da idanuwa ba sa rufuwa, lokacin da ido yana nan gar haka yake zaune, idon baya motsi. A lokacin tashin lahira duk idanuwan mutane kowa idon shi haka ne, kan shi duk sama, duk don tsaban tsoro.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. A ranar lahira mutane duk suna tsayuwa, duk kowa kanshi haka ne, ya ɗaga kanshi saboda tsoro, babu wanda zai kifta idonsa. Wannan kifta idon nan idan sai ya ce babu abin da ya fi shi sauƙi kuma da sauri ko to idan ka kifta idon ka haka ma kana tsoro wani abu zai faru da kai, saboda tsananin ranan, saboda wahalar ranan. Kowa idon shi haka ne, kowa yana jiran yaushe ne abu zai same shi. Ko kai haka ma kana jin tsoro ka ce kai in na kifta ido na wani abu zai same ni, saboda wahala, saboda tsanani. Shine aka ce muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Idon nan gar haka yake, kowa yana jin tsoro, babu wanda kuma kai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya rufa mana asiri, akwai abu babba yana jiran mu.
وأفئدتهم هواء.
Kowa zuciyar shi a bushe katakar saboda tsoro, kowa zuciyarsa ta bushe ne saboda jin tsoron wannan rana mai tsananin nan.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب.
Wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. Sayyidina wannan manzon Ubangiji Allah mai girma yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsoratar da mutane kuma ka gargaɗe su, ka nuna musu azabar ranar lahira ma waɗanda suka yi kafirce, wanda suka kafirce ɗin. Fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. To sai mutanen da suka cutar da kansu, azzalumai kenan, sai su ce a ranar lahira. Wannan duka labaru ne kuma tarihi ne na ranar lahira. Ubangiji Allah Yana nuna, yana ba wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan labaru saboda ya isar mana da ita, saboda mu tsorata, mu ji tsoron Ubangiji Allah. Sai ya ce, fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. Sai azzalimai macuta, wato kafirai, sai su ce, ya Ubangiji Allah, da ka ƙara maido mu duniya, ka ɗan ba mu lokaci kaɗan, da mun gyara abin da muka ɓata shi a baya. Amma sai dai ga bakin alƙalami ya bushe, zancen su koma baya babu, zancen dai su koma baya dai babu. Shine Ubangiji suka ce, yaquluna rabbana, ka ba mu ɗan lokaci kaɗan wanda idan ka mai da mu za mu yi imani da manzonka, za mu yi imani da annabi, kuma za mu bi umarninka, kuma za mu gyara duk abin da muka ɓata shi a baya.
نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Nujib da'wataka wa nattabi'ur rusul. Za mu bi wannan kiran da annabi ya mana, ko kuma za mu bi kalma abin nan kiran da annabawa suka yi mana na mu yi imani da kai kuma mu yi biyayya. Amma yanzu kan lokaci ai ya ƙure musu, lokaci ya ƙure musu, babu zancen komawa baya.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Shi ne Ubangiji Allah zai ba su ansan cewa shin ba ku rantse a da a lokacin a duniya, ba ku rantse da cewan ku fa ba za ku tashi ba idan kun mutu, babu zancen mutuwa, babu tashi bayan mutuwa, kuma duniyan ba za ta wuce ba, kuma babu abun da zai same ku, sai dai ku zauna ku yi abun da kuka ga dama. Idan kuma kuka mutu to babu abun da zai same ku, kuma babu zancen lahira, babu zancen tashi, babu tashiwa lokacin lissafi.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Sai Ubangiji Allah ce kuka zaɓi mazaunin koko gidajen mutanen da suka yi zalunci kayukansu a duniya, kuma kun cuci kanku kamar su. Wata amma bayan da aka nuna muku kuma labaru suka zo muku yadda Ubangiji Allah ya halaka su saboda kafirci da suka yi, saboda ƙin bin annabawansu, duk labarun ya zo muku. Wa darabna lakum al-amsal, haka Ubangiji Allah ya ce ya buga muku misali saboda ya zamanto muku wa'azi, ya zama muku izina, ya zama muku darasi, amma kun ƙi bin haka. To shine yanzu suna neman wai Allah ya maida ƙara maida su duniya. Ko da Allah ya maida su duniya, su ne na da, domin Ubangiji Allah bai rubuta musu shari'a a zukatansu batun ainihi ma. Haka an yi su saboda su zamanto na bayan su izina, mutane sai su yi imani da Allah, su san cewa Allah shine Allah.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Suka hada makircinsu, suka hada makircinsu saboda su halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji Allah ya ce wa inda Allahi makruhum, Ubangiji Allah yana tsaye, yana sane da wannan makircin da suka hada saboda su halaka Sayyidina Muhammad. To idan fa har makircin nasu yana da ƙarfi sosai, yana da nauyi wanda har zai narkar da duwatsu, ya watsar da duwatsu, to ba su isa makircin su nan yayi tasiri akan manzon Allah har ya halaka shi ba, saboda Ubangiji Allah ya riga ya kiyaye shi kuma zai kiyaye shi daga makircin su.
Kuma Allah zai rufa mishi asiri don Allah abin da ya aike shi a shi ɗin tukunna bai ƙare ba, saboda haka su ba su isa su ƙarasar da shi a wancan lokacin ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu zama daga masu alheri ranar lahira, kuma Allah ya cika zukatanmu da son manzansa, kuma Allah ya sa mu zamanto masu biyayya da ibada. Alhamdulillah, kuma Allah ya karɓa duk abin da muka yi daidai, abin da ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.